A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a cikin wannan kafa mai albarka wanda muke tunatar da juna musamman abin da ya shafi addinin musulunci. To cikin hikimar Allah da ikonsa a yau ma mun sake dawowa domin mu ƙara tunatar da juna musamman akan abin da ya shafi addinin musulunci. To tunatarwar mu ta yau za ta ƙunshi a abin da yake kasancewa a zamantakewar yau da kullum na mutane, musamman ɓangaren abin da yake na haƙƙin zamantakewa na maƙoci. Daga cikin mutane ba sa kula da haƙƙin abin da ya shafi maƙocinsu, musamman maƙocin da ake zaune da shi koyaushe. Mutane ba ruwansu da ‘yan uwansu, musamman wanda suke jini, suna jini ɗaya da su. Za ka ga mutum yana da dukiya, Allah ya ba shi kuɗi, Allah ya ba shi dama, amma baya taimakon ‘yan uwansa wanda suke jini ɗaya da su. Wala Allah yana da babban muƙami a gwamnati ko kuma yana da babban jari, ɗan kasuwa ne babba, to amma in ka ga ɗan uwansa wanda yake a wani ƙauye, za ga abun ba daɗi, abun ba kyau, abun bai kamata ba. Allah ya baka dama, ya kamata a ce ne ‘yan uwanka da ka san su wanda suke na jininka ka taimaka musu, ka tallafa musu saboda wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Daga nan kuma sai sauran al'umma gaba ɗaya wanda kake zaune da su a cikin society gaba ɗaya. Yana da kyau idan mutum yana da dama ya taimaki ‘yan uwansa na jininsa, kai ba su cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Wani ma abin takaici sai ga iyayensa a cikin yanayin da suke ciki ba kyau, cikin wahala da talauci da ƙunci. To amma in ka je gidansa za ga iyalansa suna cikin walwala da jin daɗi da abinci mai kyau da sutura mai kyau, amma iyayensa abin ba kyau. To kaga wannan mutum ba zai albarka a rayuwarsa ba. Yana da kyau duk wani wanda yake da dama ko a gwamnatance ko a kasuwance ko a wani dama da Allah ya bashi, to ya amfani wajen kyautata wa iyalansa da iyayensa da ƴan uwansa wanda suke da jini da shi, ma'ana wanda suke da dangantaka da shi, da kuma sauran ma al'umma gaba ɗaya, domin su amfane shi gaba ɗaya. Sai ya ga mutum ko ya mutu ana ambatansa da alkhairi saboda ya zamto mafi amfanarwa ga mutane, yana amfanar da mutane da damar da Allah ya bashi, ko dai kuɗi ko dai dukiya ko ilimi ko wata dama. Daga ƙarshe muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ya samu dace, Allah ya samu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.